أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله نجوم الهدى وأصحابه ينابيع العلوم والحكم. اللهم صل عليه وعلى آله عدد من يمشي على الأرض من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة في كل يوم 1000 مرة. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau rana ce mai albarka, ranar Juma'a. Yana da kyau musulmi ya zamanto yana daga cikin waɗanda suke moran wannan rana mai albarka, ranar Juma'a. Yana da kyau musulmi ya san da cewa alayhi salatu wassalamu ya ce mana, inna yawmal juma'a yawmu idikum wa zikri. Lalle ranar Juma'a ranar idinku ne ku musulmai, kuma ranar zikiri. Fala taj'alu yawmu idikum yawmus siyam. Kada ku sanya ranar idinku ranar azuminku. Ma'ana wannan hadisin tana nuna mana cewa lalle ranar Juma'a rana ce wacce musulmi ya kamata ya riƙe shi ranar idinsa, kuma ranar idinka ya zamanto kuma rana ce wacce ta kasance ranar zikirinka. Musulmai da yawa ba sa zikiri ranar Juma'a, kuma an so a yi zikiri. Ma'ana Allah, an tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallama menene zikiri, sai ya ce shine ka kama sunan Allah. Wanne ne mafifici? Sai ya ce afdalu zikri la ilaha illallah. Mafificin zikiri shine la ilaha illallah, mutum ya ringa faɗin la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ranar Juma'a rana ce da ya kamata musulmi ya riƙe shi a matsayin ranar idi. Ka sanya kaya tufa masu kyau, sanya tulare, yi aswaki, ka tafi masallacin Juma'a da wuri, sannan kuma ka nuna murnanka a ranar da farin cikinka kamar ranar idi, domin idinka ne kai musulmi. Sannan yana da kyau ka kula da ɓangaren zikiri. Akhiru suratul Juma'a, duk surorin Qur'ani babu sura wanda ta zo da suratul yawmal ahad ko yawmal ithnain ko yawmal khamis ko wata rana, babu. Amma akwai suratul Juma'a. Suratul Juma'a tana karantar da falalar rana kuma musulmi zuwa masallaci da wuri, barin cinikayya. Idza nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila zikrillah. Hunaka zikr, yani al-khutba, sauraron khutba, barin cinikayya, zuwa da masallaci da wuri, shiru yayin da ake yin khutba. Sannan kuma bayan an idar da fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillahi wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Waɗannan duka yana daga cikin falalar ranar Juma'a. Sannan an so wa musulmi wanka, kamar yadda hadisin Imamul Muwatta a cikin Imam Malik a cikin Muwattansa ya kawo hadisi ingantacce, yake cewa wankan ranar Juma'a wajibi ne akan duk balagaggen mutum, wajibi ne. To a nan wajibcin waɗansu malamai suka ce ai wajibi ne. To akwai wajibi wanda sunna ce mu'akkada, Wajibi sunna ce mu'akkada, ba wajibi na fardiyya ba, ba farilla gaba ɗaya ake nufi ba, wajibi sunna ce mu'akkada kai, amma dai wajibcin yana nan. To, batun wancan ayan kuma, faiza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi, idan aka idar da sallar juma'a ku warwatsu a ban kasa, mai ziyara, mai kasuwa, mai aiki, mai ibada, kowa ya je mai karatu. Amma kafin rana ta faɗi, kowa ya tabbatar cewa ya ambaci Allah, wazkurullaha kasiran la'allakum tuflihun. Ku ambaci Allah ambato mai yawa domin ku rabauta. To, ya tabbata daga cikin hadisi ingantacce, hadisi wanda alaihi salatu wassalam yake ce mana, la'an azkura Allah ta'ala ma'al qaumi, in zauna tare da mutane in ambaci Allah, ba'da salatil asri, bayan sallar la'asar kafin faduwar rana, manzon Allah ya ce ya fi aban duniya da abin da yake cikinta. Ya kamata a rabauta da zikirin juma'a. La ilaha illallah waɗanda suke zama suna yi sun rabauta. Faɗin Allah ne, faɗin manzon Allah ne ranar juma'a, inna yawmal juma'a yawmu idukum wa zikri. Ranar juma'a ranar idinku ne, ranar zikirinku. Alayhi salatu wassalam ya ce afdalu zikri la ilaha illallah. Mafificin zikiri shine mutum ya ringa faɗin la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya tabbata daga cikin hadisi wanda Imam Muslim ya rawaito, alayhi salatu wassalam yake ce mana masalul ladhi yadhkuru rabbahu wallazi la yadhkuru rabbahu kamasalil hayy wal mayit. Misalin wanda yake yin zikiri da wanda baya yi, in aka haɗa su kamar rayayye ne da macecce a gurin Allah subhanahu wataala. To, dangane da haka musulmi an so masa ya zama mai ambaton Allah subhanahu wataala. Idan ka ce la ilaha illallah, a take zunubanka za su ƙone. Hadisi na Ummu Hani binti Abi Talib, ‘yar uwar Sayyidina Ali, a hadisinta ita take cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi yana cewa qawlu la ilaha illallah marra, faɗin la ilaha illallah ƙwaya ɗaya tak. Idan ka ce la ilaha illallah da niyan ibada, kana son ka kusanci Allah da ambatonsa, la tatruku zamban, ba ta barin zunubi. Idan ka faɗa tana ƙona zunubi. Wala yushbi'uha amal, kuma aka ce annabi ya ce babu wani aikin da ya kamantacciya da faɗin wannan kalmar. Wal nufi a nan shine qauluha, faɗin kalmar, wal amalu, da yin aiki, bi muqtadaha, da abin da kalmar take kunshe. Kaga kalma ne ta tauhidi, kalma ce ta kira ya zuwa ga waɗanda ba su musulunta ba su musulunta da wannan kalmar. Kalma ce idan ka faɗe ta ƙarshen rayuwarka in ka cika da wannan kalmar kai ɗan aljanna ne. Manzon Allah ya ce man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Wanda ƙarshen zancen duniya ya zama la ilaha illallah dakhala aljanna. Annabi ya ambaci kalman da madi, filul madi, wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sai ya cika ya bar duniya, dakhala aljanna, ya riga ya shiga aljanna.
Ba wai zai shiga ba, ya shiga. Idan manzon Allah ya yi magana, maganan ya ƙare, zance ya ƙare, ba a maimaitawa. To akwai abu mai daɗi sama da haka? Babu. To wannan kalma Allah kuma ya kira shi da sunaye daban-daban a cikin Alkur'ani. La ilaha illallah, Allah ya ce masalan kalimatan tayyibatan ka shajaratin tayyibatin asluha sabitun wa far'uha fis sama. Al-kalimatu tayyiba sunan kalmar la ilaha illallah ne, tsarkakakken kalma. A wani waje Allah ya kira kalmar da sunan kalimatu taqwa. Allah ya ce iz ja'ala allazina kafaru fi qulubihim alhamiyata alhamiyata aljahiliyya fa anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minina alzamahum kalimata taqwa. Kalimatu taqwa a nan kalmar takawa, kalmar da take sanya tsoron Allah ta shiga cikin zukata, kalmar da take kawo nutsuwa shine la ilaha illallah. A wani waje Allah ya kira shi da suna daban, ya kira kalmar da sunar hablullahi, igiyar Allah. Allah ya ce wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Hablullahi a nan ana nufin kalmar la ilaha illallah. To wannan kalmar kalma ce wanda manzon Allah daga cikin hadisin Sayyidina Abdullahi Ibn Umar yake ce mana man qala fi kulli yawmin mi'ata marra, wanda ya faɗi wa la ilaha illallah, la ilaha illallah a kullum sau 100, ja'a yawmal qiyamati, za a zo da shi gaban Allah ranar tashin alkiyama, wa wajuhu, fuskarsa zai zamanto kal qamari lailatal badr, kaman wata a daren kwana 15, kwana 14 kai. In ka ɗago kanka sama yadda zaka ganta ral da haskenta, haka za ga fuskarka. Wala yarfa'u li ahadin amalan afdalu min amalihi illa man qala mislu qawlihi aw zada. Kuma ranar tashin